ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 8 ga watan Shawwal a Sha'ban, shekara ta 1435 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 6 ga watan 6 shekara ta 2014 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatun wannan littafi mai albarka na Shama'il Muhammadiyya na Imamu Tirmidhi, Allah ya masa rahama, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Usman Ibn Affan, Ƙofar Gadon Ƙaya a cikin birnin Kano. Muna jin yau muna darasi ne na bakwai ko? Insha Allah. Idan ba ku manta ba, muna magana ne akan babin da ke bayani dangane da yadda manzon Allah sallallahu alaihi yake rina gashinsa, rina gashi. A yau za mu tashi hadisin da ya ce: قال حدثنا سفيان ibn Waki' قال حدثنا أبي عن شريك عن عثمان بن موهب قال سئل أبو هريرة رضي الله عنه: هل خضب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: نعم. An tambayi sai na Abu Huraira, Allah ƙara yadda a gare shi, cewa shin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rina gashinsa? Kalmar khadaba tana nufin lawwana. Shin Annabi ya taɓa lawwana, ma'ana rina gashinsa ya canja masa kala, kamar daga furfura ya yi rini da lalle kamar yadda muka faɗa? Na'am, Abu Huraira ya ce eh, ƙwarai kuwa. Wannan hadisin sahihi ne, Imamu Tirmidhi ne ya ruwaito shi, Allah ya ƙara musu yarda, kamar yadda ya ce: قال أبو عيسى: وروى أبو عوانة هذا الحديث عن عثمان بن عبد الله ابن موهب فقال عن أم سلمة. Yace wannan hadisin Abu Awana ya ruwaito shi daga Usman ibn Abdullah ibn Mawhib daga Ummu Salama. Hadisi dai ingantacce ne, Imam Bukhari ma ya ruwaito shi, Allah ya yarda da shi. Wannan yana nuna mana cewar a sahabbai suna tambayan junansu ko suna tambayan kansu dangane da hukuncin rina gashi yayin da mutum Allah ya masa furfura. Annabi yana yi? Eh, yana yi. So idan ɗaya daga cikinmu ma ya yi wannan, ya yi daidai kuma ya yi sunna, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi. To amma akwai abin da malamai suke bayani cewa ga ɗa namiji haramun ne ya rina hannunsa da ƙafarsa da lalle. Saka lalle ga ɗa namiji haram ne. Wanda mun ce ana amfani da lalle wajen rina gemu ko Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yi. To in dai ɗa namiji ne bai halatta ba, amma mata ya halatta. Me yasa aka ce namiji bai halatta ya amfani da lalle ba? Kamar yanzu misali a ga namiji ya sa lalle a nan, ya sa lalle a nan, ya sa a kafarsa, kamar yadda mata suke yi, saboda ya yi kamanceceniya da mata. Kuma Annabi ya haramta namiji ya yi kama da mata. Duk abin da namiji zai yi ya mai da kansa kamar mace, wannan haram ne. Shi yasa da yawa yawa abin da 'yan daudu suke yi, suna mai da kansu kamar mata, wannan haramun ne. La'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama almutashabbihina min ar-rijali bin nisa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'anci mazaje masu kamanceceniya da mata.
Wa la'ana Allahu almutashabbihati minan nisa'i birrijal. Allah kuma ya la'anci mata masu kamanceceniya da maza. Wannan duk tsinuwa ne akai. Namiji ka gan shi ya sa ɗan kwali, ko namiji ya sa ɗan kunne, ko namiji ya ɗaura zani, ko ya sa riga irin ta mata yana gantsara, ko yana magana irin ta mata, wai yana sha'awar wato ya ta'annas, ya zama kamar shi mace ne. To wannan haramun ne ya jama'a, mu kula da wannan, kuma haɗari ne ƙwarai da gaske. Addinin Musulunci Annabi ya tsoratar da wannan. Wannan kenan. Sai kuma hadisi na gaba ya ce qala haddathana Ibrahim bin Harun qala anba'ana an-Nadr bin Zurara an Abi Janab an Iyad bin Laqit an al-Jahdama imra'ati Bishr ibn al-Khasasiyya radiyallahu anha qalat: أنا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج من بيته ينفض رأسه وقد اغتسل وبرأسه ردع من حناء، أو قال ردع ردغ، شك في هذا الشيخ. وانا حديث ne sahihi, Imam At-Tirmidhi ya ruwaito shi. Sannan akwai shawahid, wasu riwayoyi da za su ƙara masa ƙarfi a cikin Sunan Abi Dawud. Ko da yake wasu sun raunana shi da isnadin da shi wannan mai littafi ɗin ya kawo, amma malaman hadisi sun ce hadisin zai yi aiki, hadisi ne sahihi. Aljahdama wannan kun lura ismun ne ghairu mansub, ba ce jahdama dan waye ba, kamar yadda Ibnu Shahin ya ambace shi a cikin littafinsa. Abinda hadisin yake bayani shine imra'atu Bishr ibn al-Khassasiyya, matar wani sahabi da ake ce da shi Bishr ibn al-Khassasiyya, ita ce take ba da labari cewa ta ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana fitowa daga gidansa wata rana yana karkaɗe gashin kansa alhali ya yi wanka, ma'ana irin ya yi wanka ya fito daga banɗaki kuma kansa da ruwa yana karkaɗewa. An ga Annabi yana wannan sallallahu alaihi wasallama. Sannan a lokacin sai aka ga a kansa akwai wannan abun rini na lalle da ake rina farin gashi na furfura lokacin da yake kaɗe kansa ɗin, to sai aka ga wannan rini ɗin. Wannan dai shi ma yana da tabbatar mana da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin sifofinsa yana rina gashinsa. Ku duba ma 'yar furfurar fa ba ma mai yawa ba ce, amma dai yana yi. A wata riwaya suka ce radh a maimakon rad, amma shakka ce ta shi mai riwaya na wannan hadisi ɗin. Wannan mata sahabiya ce jalila, babbar sahabiya ce cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Hadisin yana ƙarfafa mana cewa lallai Annabi yana amfani da wannan alhinna don girmama gashinsa da kuma kula da gashinsa da kuma tsaftace gashinsa. Kuma haka ake so mutum musulmi ya zama yana kula da gashinsa. Kun san gashi idan an bashi ba a kula da shi yana yin datti, yana wari. To wannan yana nuna mana Annabi ya zaburar da mu mu kula da gashin, musamman mutanen da suke suna masu tara gashi ɗin. Kuma wannan yana nuna mana lallai sahabbai suna da kwaɗayin ganin Annabi Ta yadda suna ma kallon sa har in ya fito daga banɗaki su ruwaito kuma abin da suka ga yana yi, sallallahu alaihi wa sallama. Kuma hadisin yana nuna mana ashe ya halatta mutum ya yi wanka ya rinka karkaɗe ruwan da ke jikinsa, kamar yadda wata riwaya ta zo, wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wanka, sai aka ba shi kamar tawul don ya goge jikinsa. Ba in mun yi wanka muna amfani da tawul ba? To shi ma aka ba shi tsumma ya goge jikinsa, tawul kenan. To sai annabin bai karɓa ba, sai mayar da shi, sai ya ƙi ya karɓa, sai amfani da hannunsa haka yana katsa ruwan yana zubarwa haka. Suka ce tawadu'u da ƙanƙan da kansa, ya ga ba zai ma yi amfani da tawul ɗin ba, bari ya sa da hannu kurum ya karkaɗe, sallallahu alaihi wa sallama. قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا حميد عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: رأيت شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم مخضوبا. أنس بن مالك yake cewa ni da kaina na ga gashin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana rine. To kaga dai zance ya ƙare ai. Wannan hadisin sahihi ne, ingantacce ne. Qala Hammadu wa akhbarana Abdullah bin Muhammad bin Aqil qala ra'aytu sha'ra Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. A wannan riwayar kenan daga Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqil, ya ce ra'aitu sha'ar Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ya karfa wannan riwayar inda Anas bin Malik makhduban. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin. Cikin abubuwan da malamai suke ba da labari akan shi wannan Anas, kun san Anas dan Malik yana cikin sahabban da suke 'yan gidan Annabi ne, yaron gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Tun yana shekara 10 mahaifiyarsa ta kawo shi wurin Annabi, ta miƙa shi, ta ce gashi nan ya je ta maka hidima. So Annabi ya sa shi a cikin gidan shi yana masa hidima, dan aikin Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. To shine yake ba mu labari dangane da gashin Annabi din sallallahu alaihi wa sallama. To har ma yayi wasiya da zai rasu shi Anas cewa don Allah sauran gashin da cikin gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake da shi a ɗauka a sa masa shi a cikin gashinsa shi ma. Anas ya ce idan ya mutu a ɗauki gashin Annabi ko da silili ɗaya ne, don Allah a haɗa shi da shi a sa masa. A wata riwaya suka ce ya ce a sa masa a bakinsa yayin da ya rasu. Shiwa shi Anas ya ce in an tambaye shi a kabari wa aka turo muku, ya ce ya tuna cewa mai wannan gashin shi aka turo, shi ne Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Me yake nuna wannan? Yana nuna wato tabarruki da suke bi atharin nubuwa, tabarruki da wani abu na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar gashinsa ko guminsa kamar yadda muka ruwaito, ko jininsa. Inda akwai wanda aka zo aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ƙaho, da aka yi masa ƙaho, wanzami ne ya masa ƙaho, aka fitar da jinin, mai kwan ya zubar da shi sai ya kafa kansa kawai ya kwankwaɗe wannan jinin da baki ɗaya. Sai Annabi ya ce wuta ba za ta ci ka ba, wuta dai ba za ta ci ka ba. Amma wannan ya shafi Annabi ne kawai, ya shafi Annabi ne kawai sallallahu alaihi wasallam. Malaman tarihi suna cewa akwai sauran gashin Annabi din sallallahu alaihi wasallama a gidan tarihi da ake ajiyewa. Wasu suna faɗin haka, wasu kuma suna yin inkari.
Bayan manzo Allah ya bar duniya, sahabbai sun ci gaba da rina gashin su ɗin nan kamar yadda shi ma yake sallallahu alaihi wa sallama, ba dan komai ba dan tunawa da abin da annabin ya karantar da su. To wannan mun gama dangane da rina gashi. Iya hadisan da Imam Tirmidhi ya kawo kenan a nan sun isa. To sai kuma magana dangane da sa kwalli. In dama wannan littafi yana magana ne akan wato komai da ya shafi annabi, komai, yanayin kwalliyarsa, yanayin adansa, yanayin wankansa, yanayin rigarsa, yanayin suturarsa, abincin da yake ci, mu'amalarsa, waye da sauransu. To yanzu za mu yi magana akan kwalli. Kun san kwalli yana da asali fa, duk da cewa mu yanzu kwalli wa ma ya damu da kwalli gaskiya ko kuwa? Sai ga mutum sai shekara guda ma bai sa kwalli ba, in dai ba wata larura ko wani magani yake aka ce ya sa kwalli ba. Gaskiya galiban mutane ba sa sa kwalli, ita ce magana ta gaskiya, ko ba haka ba ne? To yau bari ku ji hadisai da suke magana a kwalli, akan kwalli. Mu kuma ma mun bar abun kwallin, an bar shi ne wa mata. Galiban mata ne suke mu'amala da kwalli. Namiji ma yanzu in ya sa kwalli a gan shi sai a ce ya aka haka kamar mace. Ko da yake akwai lokacin da ake sa kwallin, galibin ruwayoyi suna bayani cewa ana so a sa kwalli ne da daddare in za a kwanta bacci, saboda yana da sirri, yana da amfani wajen ƙarfafa ido. Insha Allah mai yawan sa kwalli za ga Allah ya wato ya bashi nisan kwanar ido, da wahala ya samu matsalar ido in dai yana yawan mu'amala da kwalli, musamman kwalli lafiyayye mai kyau. Akwai kwallin al-ismit da ake amfani da shi, yana da kyau ƙwarai da gaske. Annabi yana sa shi, sannan kuma har yanzu akwai shi ana sayarwa. To amma gaskiya wani abu ne wanda yake yana da wahalar sha'ani. Na ce wahalar sha'ani saboda ba mu saba da shi ba. Da ka saba da shi ba matsala. Yanzu kowa ya saba idan zai kwanta kaga yana cire hularsa. Wani ya saba in zai kwanta yana cire rigarsa, so bai zama masa wahala ba, tunda ya zama wato ya shiga jini da tsokansa. To da shi ma sa kwallin ana yi, to da ya zama mana jiki. Wajen gadonka ga kwallinka da za a kwanta, ko ka sa ko a sa a sama in kana da mai sa maka. A to ai gaskiya ne. Idan kuma falle ɗaya ne kai, to sai ka je ka jira kaddara kai ta yi. Allah kiyaye hanya. To bari mu ji ne me zai faru akan harkar kwallin. قال حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا أبو داود الطيالسي عن عباد بن منصور عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنه ورضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اكتهلوا بالإثمد فإنه يجلو البصر وينبت الشعر. وزعم أن النبي صلى الله عليه وسلم كانت له مكحلة يكتحل منها كل ليلة ثلاثة في هذه وثلاثة في هذه. Wannan hadisin Imam Ahmad da Imam Ibn Majah da Imam Tabarani duk sun ruwaito. Imam Tabarani a cikin Al-Mu'jamul Kabir, har ma Tirmidhi ya ruwaito shi, ya ce hadisi ne hasan gharib. Daga Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallama: iktahilu bil ismidi, ku rinka saka kwalli da ismid. Ismid din sunan kwalli ne, yana nan ana sai da shi a kasuwa yanzu ma. Ko yau in ka je wurin masu saide-saiden kayan kwalliya ko na mata ko na abin nan, ka tambaya ina kwallin ismid, to za a baka shi, ana sayar da shi. Wancan satin na taho da shi, to kuma karatun namu bai iso kan wannan hadisin ba, to yau kuma na manta, amma na taho da shi don nuna muku shi ku gan shi. Yana taimakawa sosai. Ba ni na faɗa ba, gashi abin da manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam: fa innahu yajlu al-basar, yana ƙara wa ido gani. To kaga muna ta fama da gilasai ko gilashi, me amfanin gilashi?
Ƙara wa ido ƙarfi da gani ko? Idan ka cire gilas ɗin nan sai ka ga ka koma baya, in ka sa shi sai ga yanzu kake gani. To ga ismit, in kana amfani da shi idonka zai ƙara ƙarfi, ya rinƙa ƙara ƙwari. Duk wanda yake so ya tsufa da idonsa, to ya rinƙa amfani da kwallin ismit, yajlul basar. Kun san musamman akwai abubuwan da suke raunana gani, abubuwan da suke raunana gani kamar misalin rashin kula da idon shi kansa. Ana kula da ido kamar yadda ake kula da ciki fa. Kaga cikinka babu abin da kake sa masa sai wanda ka yadda da shi. To bai kamata idon ka ma ka rinka bari komai yana bugansa yana shiga ba. Shiga cikin ƙura, ko mutum ya zo yana tuƙa abin hawa ya gwale idon, misali masu hawa babur bai sa gilas ba, yana gudu, ga iska tana ta bugan idon nan, hawaye yana fita, kana rage wa idon ƙarfi ne. Kuma zai iya yiwuwa wani abu ya zo ya shiga. Akwai abubuwan da ba ka iya ganin su sun shiga ciki. Ko mutum yana tuƙa mota buɗaɗɗiya ce, iska yana bugan idon da ƙura, ko mutum ya shiga yana yawan shiga wajen hayaƙi, yana yawan shiga idonsa, ko kuma dai yawan murje idon, ko kuma zuban wani abu a cikin idon. Duk wannan yana taimakawa wajen lalata ido. Ko kuma kallon rana, shi ma yana rage wa ido ƙarfi, ko kuma zama a wurin da yake yana da tsananin zafin rana, wanda in ka buɗe idon naka za ka ga gau. To wannan yana taimakawa wajen rage ƙarfin ido. Shi yasa da yawan mutanen da suke zaune a ƙasashen da ake da bala'in zafin rana, to za ga suna da matsala, kowa za ga da ido da gilashi a idonsa. Da yawa na sani lokacin ɗalibai a Madina muna karatu, mutum da idon, saboda akwai tsananin zafin rana a Saudiya, rana sosai. Idan ka fito sai ga kamar me. To yawan wannan ganin ranar yakan taimaka wajen illata idon mutum. Kawai sai ga an kai shi asibiti an yanka masa gilashi, shikenan. To a nan gurin idan har muna yin abubuwan da za mu kare idonmu ya samu ƙwari, to daga cikin abin da manzon Allah ya ba mu shawara sallallahu alaihi wasallam akwai amfani da kwallin ithmid. Yana da kyau mu mallake shi, kuma musamman wanda suke da gilasai suna amfani da gilashi, kaga zai ƙara musu ƙarfi. Shi kaga koyaushe ne yana amfani. Bayan ka sa shi tasirinsa yana ci gaba da taimakawa. Kuma idon nan yana da muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Da zarar ka rasa ido, in idon ka ya tafi fa, to za ka iya cewa ma kusan rabin rayuwarka ya tafi. Yana akwai abubuwa da yawa da za su kuɓuce maka, ko da ku na ibada ɗin ne. Kaga dai yanzu kai da dai ka ɗauki Ƙur'ani ka karanta, in dai ba abin da ka haddace ba fa ya wuce ma, sai dai a karanta maka kana ƙoƙarin haddace. To wa zai zo ya zauna yana maimaita maka har sai ka haddace? Kaga akwai matsala. Duk littafi da za a buɗe a karanta a samu ƙaruwa da ƙarfin imani ko bincike, research da za a yi, ba za ka yi ba saboda baka da ido, baka gani. Ina maganan, ina faɗin wannan maganganu ne saboda ku sani addinin musulunci fa ya fa zo mana da kula da lafiya. Kada mutum ya je sakaci ya yi amfani da abin da zai lalata masa idonsa, ko mutum ya je shiga inda wani abu zai cake shi a idonsa, a tsiyayar da idon ko na makamancin wannan. To ku yi amfani da al-ismit yajlul basar, yana ƙara wa ido wato gani. Wannan al-ismit ɗin ba shi kaɗai ba ne kwalli, amma malamai suna cewa huwa min ajwadi anwa'il kuhli. Duk cikin kwalli gaba ɗaya a duniya babu kwallin da ya fi ismit kyau. So in ma za ka sai kwallin, ka nemi ismid, ka nemi ismid. Na biyu, wa yumbitu sha'ar, yana taimakawa wajen tsiro da gashin gira ɗin nan.
Wannan gashin giran, ku tambayi likitocin ido su gaya muku me amfanin wannan gashin giran. Wanda yake da shi da yawa ya fi wanda yake bayi da shi. Wani zai iya cewa to ai za a iya yin idon ma ba gashin, da na giran nan da na wannan kasan gashin guda biyu ne ko? Wannan ita ce gira ta kwanci ko? To ba ita nake so in faɗa ba. Wannan gashin da ke jikin idon shi mai sunansa? Ha? Gashin ido ko? Kai jama'a. Amma ni na san dai ba zai sa wani suna nasa ba, sai dai kawai dai kamfar Hausan. To ka tsaya ka yi tunani kuma ka taɓa shi ka ji very soft, yana da laushi. Meye hikimar saka gashi kuma anan? Kuma ka lura inda gashi ɗaya zai shiga maka ido akwai wahalar sha'ani. Ko aski kake in gashi ɗan ƙullin gashi ya faɗa ma ido akwai wahala. Amma ka ga gashi jikin idon naka an jera maka wani gashi wanda ba isa a irga maka su ƙwaya nawa bane ba. To me hikimar su? Ai wannan babbar kariya ce ga ido. Amma ku je ku yi hira da likitocin ido, yana da amfani na haƙiƙa a kan idon ɗan adam. Dan duk wata ƙura shi yake karewa ya hana shi shiga ido. Kuma ku abinda za ku fahimta, idan mutumin ya je yana aiki a wurin ƙura ko wurin ƙura, za ku ga wannan gashin gabaki ɗaya ya yi mai duk ƙurar ta faɗa a kansa. Ashe wata kariya ce da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake yi wa ido da wannan gashin. Shi yasa duk askin da mutum yake yi za ga ba a zo a rage shi. Ko ka taɓa zuwa gurin mai aski kace da Allah a cire mun wannan gashi? Wanda ma girawa suna ɗan rarrage ta ta saman kenan, suna ɗan gyara ta, amma wannan ba a taɓa shi. Kuma Allah da ikonsa wato baya girman da yawa zai yawa. Kaga dai tunda muke, Allahu akbar malam, tunda muke aski ko kullum kai aski a cire gashi a zubar, a cire gashi a zubar, a cire na gemu, a cire na gashin baki. To wannan gashin da na yaro jariri da na babba, kowa da iya matsayin nashi, amma ba a zuwa lokacin da zaka ji yayi yawa ya dame ka, saboda shi wato is sittable, a tsaye yake, a zaune yake, a iya yanda Allah ya so ya tsaya a nan yake tsaya, ba wai tsawo yake can ya zo ya zama matsala ba, saboda akwai wani aiki da yake yi wa ɗan adam wadda ma yanzu galiban mutane ma ba su san ma meye amfanin wannan gashin ba. Shi sa malamai suke cewa a jikin ɗan adam kaɗai akwai ayoyin da suke tabbatar maka lalle Allah Allah ne, suke tabbatar maka lalle ɗan adam wato ya kamata ya kaɗai ta Allah da bauta. Kuma a jikinka kan kai kanka akwai abubuwan da baka san ma me amfanin su ba. Eh, baka san me amfanin su ba. Yanzu ko wannan gashin giran, cikin hikima ta Ubangiji yanzu haka akwai wani dalili da Allah ya sa wa mutane wannan gashin giran. Wanda suka san ɗan adam, suka karanta jikin ɗan adam, za su baka labarin amfani na dukkan gaban ɗan adam. So ba abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillah. Jama'a, idan har Allah ya mana wannan gashin don ya ba wa idan mu kariya, to ya kamata kuma mu daɗa yin amfani da abin da zai ƙara wa idan ƙwari. Akwai mutanen da Allah yana taimakon su, kaga mutum ya tsufa shekara 100 amma wallahi idansa garau, ba zai taɓa sa gilas yana karatu ba. Wani idan ya zo tsufa ta kunne yake tsufa, kamar ya ta kunne sai ya zama baya ji, tsufan ya sa baya ji. An zo magana sai ya ce Alhaji ana gaishe ka, sai ya ce to ina kwana lafiya, ina gajiya, baya ji. To shi kuma ta nan Allah ya kama shi tsufan shi. Akwai wanda yake tsufa ta me, ta gangan jikin gabaki ɗaya, komai zai roɓe, ƙarfinsa da gabansa duka zai samu rauni, ba a iya zama, ba a iya tashi, jin ma matsala, ganin ma matsala, sansanan ma matsala, ɗanɗanon ma matsala, komi ma matsala. To Allah ya raba mu da wannan.
Akwai wanda yake tsufa ta ido, shi tsufansa sai aka tara mai ta ido, ga gangan jikinsa da ƙarfi, muryarsa da ƙarfi, amma kuma baya gani, ya samu matsala. Ba ciwo ne ya same shi ba, kurin ganin Allah ya ɗauke masa. Akwai wanda yake tsufa ta murya, ‘yar muryar da ake ji sai a daina jinta, sai an sa kunne za a ji me yake faɗa, kuma gashi yana raye, amma gangan jikinsa da ƙarfi da lafiya, kuma yana gani rangadau, kuma in ka sa masa abu yana gane bambanci tsakanin zaƙi da ɗaci da waye. Akwai wanda yake zuwa hancinsa yake samun matsala, baya jin ƙanshi gaba ɗaya, ƙanshi da wari duk ɗai. Kai wannan ba sai an tsufa ba ma. Akwai wanda Allah yake jarabar su da ciwo su kamu da mutum ya zama baya jin ƙanshi baya jin wari. Kai akwai mushkila malam. Duk inda aka yi miya mai daɗi fa, kai fa da ita da miyar kashi duk ɗaya a wajenka, wal iyazu billah. Akwai wanda ya ce wallahi zai ɗauki ba haya, ba haya akramakumullah, ya saka a hancin haka ba zai ji komai ba. Duk ƙanshin turare ya ɗauka ya sa shi ya shafa. Turare sai dai kawai ya shafa don wani ya ji masa, amma ba wai shi ya ji ƙanshin turaren ba. To kaga ai akwai buƙatar a kula ko? Allah ya mana afuwa, ya rangwanta mana. To kenan amfanin kwallin ismit yana ƙara ido ƙarfi, sannan yana tsirar da gashi ɗin nan. Idan misali mutum yana da ƙarancin gashin sai ya tsirar masa shi ya zama masu ƙwari. Ya raya cewa kuma ya faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa za'ama anna Annabi sallallahu alaihi wasallam kanat lahu mukhala yaktalihilu minha. Manzon Allah yana da abin saka kwalli shine mukhalatun. An san mishi ko? Mukhala shine mishi. Ku yaran ƙarshen zamani ku rinƙa rubutawa don wannan Hausar nan da 'yan shekaru za ta ɓata. Sai a zo ana cewa itacen sa kwalli. Yawwa, abin sa kwallin nan sunansa me? Mishi. To yanzu wasu ma kwallin ma da yawa wasu yaran fa ba san shi ba Allah. Da dai mu mun tashi a gidanmu mun ga iyayenmu suna da kwalli kala kala gashi nan wanda ake yinsa da fata ana zurawa a ciki da ɗan abin kamar ashana da waye waye gashi nan. To amma yanzu ma yaro ma zai tashi a gidansu ma bai taɓa ga uwarsa ma tana da kwalli ba. Su ma matan sun zama maza. To ɗan itacen da ake sawa a cikin garin kwalli,
Akwai tandun kwalli ma.
Eh, akwai tandu akwai mishi. Tandu kwantina ɗin inda ake zuba kwallin. Mishi kuma shine wannan itace ko roba da ake amfani da ita, kamar yanzu wannan ismit ɗin tunda na zamani ne, mishinsa roba ne, a jikin marfin aka yi masa mishin. Kawai in an zira shi haka an karkaɗa kwalbar sai a jawo, yana ya tamasak, yana riƙo kwallin, sai a ja haka, sai a ja haka. To Annabi yana da mishi na saka kwalli. To ga yanda yake sawa, kowane dare yake sawa, kuma kowane daren sau uku uku yake sawa kowane ido. Idan zai kwanta bacci sai ya ɗauko mishinsa, sai ya ja, ya sa ɗaya, ya daɗa ƙarowa, ya daɗa sawa, ya daɗa ƙarowa, ya daɗa sawa. Ya ɗauko ya sa a idon hagun haka, idon wannan ma haka, da na dama ma haka. Kullum in zai kwanta, kulla lailatin, kowane dare. To kaga yanzu aiki ya same ka, ka je ka sayo kwalli ka ajiye kusa da filanka. Wani lokacin fa sai mutum ya gagara ma, sai dai ka sa mata su sa maka. Ka yi, ka yi ka sa ɗin, in ba sa ba ka ɗora shi a ƙasan nan, ko ka ɗora shi a nan, ko kuma mutum ya je kuskure ya soka shi inda bai kamata ba. Amma je ka ga yadda mata suka iya sa kwalli, suna zira shi fat sun saka. Yaro yana kuka yana karkar karkar, ba za a sa masa ba, ana ɗorawa da an ja shikenan. To shi yasa na ce in kana da mai sa ma sai ka je a sama, in baka da shi kuma ka je ka yi training a sa maka. Kenan hadisin shi kansa yana kwadaitarwa akan ai aure ko? Wannan hadisin Imam Ahmad ya rawaito shi kamar yadda muka faɗa da sauran malamai. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana wa sahabbansa a aikace, yana nuna musu su yi amfani da kwalli.
Saboda yana da amfani da yawa ƙwarai da gaske. Kwalli yana ƙara wa ido gani jama'a, kuma yana kautar da dukkan almawadun radi'a, abubuwa da za su cutar da ido ɗin. Kwalli yana taimakawa wajen tsare duk abin da zai cuci ido. Ku yi amfani da shi. Akwai bari daɗa mana bayani. Akwai cututtuka da suke zubowa daga kan mutum su shiga idon shi, datti ko irin amosani ɗin nan da sauran tarkacen da suke kan mutum. In kana taje kanka za ga wata ƙura, musamman wanda dai suke yawanci ko suna da amosani ko kuma akwai ƙarancin kula da kan. To in kana taje kanka akwai wata ƙura da take zubowa. To wannan ƙurar tana shiga ido kuma tana tasiri wajen rage ƙarfin ido. To abin da ya fi dacewa in za ka taje kanka ɗin sai ka rufe idon, ka taje ka taje, sai ka sa tsumma ko tishu sai ka goge idon, ka goge sannan ka buɗe. Amma kana taje kanka wannan ƙura tana shiga, ƙurar dattin kai, to yana taimakawa wajen illata ganinka. To shi kwalli da aka ce a yi amfani da shi, to yana taimakawa wajen kashe tasirin wannan datti da yake zubowa daga kanka ya shiga idonka ƙwarai da gaske. Sannan shi kwalli yana ƙara wa gashin ido wato ƙarfi da ƙwari da kuma iya aikinsa. Don an zo sa kwallin za shi ma yana shafarsa. To kwallin yana taimakawa gashin ƙwari, tunda mun karanta ana gyara gashi ko ana ce da shi arrumush a larabci ko al'ahdaf, kuma kwalliya ne ga ido. Kamar yadda yake hana wannan gashin, yana hana ƙura ta shiga cikin idon mutum. Cewa da aka yi da daddare yake yi, wannan ya nuna mana lokacin sa kwallin. Kaga wanda baya so a ce yayi kama da mata, kaga sai ya zuba kayansa da daddare. In za ka fito asuba idan za ka yi alwala, shikenan ba ma wanda zai gani sauransu. To da wani zai zo ya sa kwallinsa da rana, shi kuma fa ya sa da rana da fito, ba za a ce ya yi haram ba, ba za a ce ya aikata haram ba, ganin damansa ne. Akwai mutanen da na sani din za ka gansu da kullum da kwallinsu, sanannen abu ne suna sawa. Ina gaya muku ku lura da kyau, duk wanda kuka yana lazimtan kwalli, to insha Allah ta'ala za ku gan shi da ƙarfin idonsa. Ban ce kwata-kwata mai sa kwalli baya ciwon ido ba, ban ce kuma kwata-kwata mai sa kwalli baya makancewa ba, ba haka na fice nufi ba. Amma dai waɗanda suke amfani da kwalli insha Allah za ku ga suna da ƙwaƙwaran ido kuma suna mutuwa da idanunsu. Shi sa Imamu Shafi'i a mazhabarsa saka kwalli ma sunna ne. Imamu wai Shafi'i a mazhabinsa saka kwalli sunna ne. Sannan ana yin amfani da kwallin kuma wajen ado da kwalliya. In mace tana sa shi ta yi kwalliya, to namiji ma ya halatta ya sa kwallin ya yi kwalliya, ka fito rangadau sosai. Ba ku ga yara idan an yi musu wanka ƙanana ana sa musu kwalli sai sun yi kyau ba, tunda manyan sun gudu bari a sa wa yara. Kenan ala ce ko kuma madda ce da ana amfani da yusta'malu biha a fi zinati lirrijali wan nisa. Ana amfani da ita wajen kwalliya da ado, ɓangaren maza suna yi, mata ma duk suna yi. Me yasa aka ce uku sau uku? Saboda uku ɗin kamar wata odd number ne, kuma shine medium. Na farko bai yi kaɗan ba kuma bai yi yawa ba, bai yi kaɗan ba bai yi yawa ba. To wannan kenan. قال حدثنا عبد الله بن الصباح الهاشمي البصري قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال حدثنا إسرائيل عن عباد بن منصور. حا wannan ha'un ɗin kamar ya canja wani isnadin kenan, zai daɗa kawo maka wani isnadin zai daɗa ƙarfafa ma hadisin. Wa haddathana Ali bin Hujr قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا عباد بن منصور عن عكرمة عن ابن عباس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكتهل قبل أن ينام Bil ithmidi thalathan fi kulli ainin. Wa qala Yazid bin Harun fi hadithihi inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama kanat lahu mukhalatun yaktahilu minha inda an-nawmi thalathan fi kulli ainin. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ne ya ruwaito shi, kuma hadisi ne sahihi kamar yadda ya gabata. Abdullahi dan Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaktahilu qabla an yanama bil ismidi. Annabi yana sanya kwalli kafin yayi bacci, yana amfani da kwallin ismid. Ana daɗa maimaita mana shi har yanzu fa jama'a, akwai wannan kwalli na ismid din, har yanzu akwai shi. Salatan fi kulli ainin, kowane ido sau uku yake ja, ya amfani da mishi isa ɗaya, biyu, uku. Yazid bin Harun a hadisin sai ya ce manzo Allah sallama yana da mukhala, yana da mishi, yana amfani da shi, yaktahilu minha inda naumi, shi ma dai yayin bacci. Ana da jaddada maka dai yayin bacci, lokacin bacci. In Allah ya taimake ka mallaki kanka lokacin da zaka yi baccin. Talatan fi kulli ainin, sau uku uku kowane ido. Hadisi dai sahihi ne, a bayi da wata matsala. Yana ƙarfafa hadisin da ya gabata ne, kuma yana daɗa ƙarfafa mana lokacin yin wato saka kwalli ɗin. A lokacin ne aka ce kaga idan mutum zai samu nutsuwa, ka rufe shi kana kwance, to kwallin ma sai ya fi aiki, ya fi ratsa idan naka, ya fi tasiri, haka malaman suka ce. To da wanne yake farawa? Tunda an ce kowane ido yana sa uku uku, da wanne yake farawa? Da dama. Kenan sunna kwallin ma in zaka fara sawa da me zaka fara? Da dama. Aski ma in zaka fara yi da me? Da dama. To yanke farce fa? Na'am, yanke farce da wanne zaka fara? To idan mun ɗauke shi ƙazanta ne, cire ƙazanta ne, ƙazanta mughallaza, ƙazanta mai girma, to in an yi amfani da hagu an fara cire hagu. Kamar yadda wasu suka ce idan duk abu za a cire in na datti ne a hagu. Idan kuma mun ɗauke shi kamar ibada ne, tunda ibada ne, a hadisin Bukhari da Muslim manzala yana yanke farce kuma ya ce a yanke farce, ya ce khamsun min alfitra, daga cike ce wa taqlimul adhafir, yanke farce. To wannan za ka yi amfani da me? Ka fara cire dama sannan ka cire hagun, kamar yadda in an zo alwala kaga cire dauɗa ne, amma ana farawa da dama dama. Tayyib, wannan hadisin shi ma dai jama'a sahihi ne, babu ƙura a tattare da shi. قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا محمد بن يزيد عن محمد بن إسحاق عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بالإثمد عند النوم فإنه يجلو البصر وينبت الشعر. حديث إمام ابن ماجه da Imamu at-Tirmidhi, Allah ya yarda da shi. A wannan riwaya a wato Jabir ibn Abdullahi yake cewa manzo Allah yana cewa jama'a ku yi riko da kwallin ithmid. Kaji fa an zabarar da mu, jama'a ku yi riko da kwallin ithmid, alaikum bil ithmidi fa innahu yajlu al basar, yana fa ƙara wa ido gani. Wanda yake so idan sa ya kwari yayi amfani da kwallin ithmid. Wa yunbitu sha'ar, yana kuma tsirar da gashin ido. Jabir bin Abdullahi Ibn Umar al-Ansari kenan shi ruwaito wannan, sahabi ne, baban kuma sahabi. An yi masa mubaya'a, ok, yayi mubaya'a a bai'atul Aqaba, yana cikin waɗanda Allah ya yarda da su, yace radiyallahu laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Mutum ne mai tarin ilimi ƙwarai da gaske, ya rasu a shekara ta 78 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. So wannan hadisin shi ma dai irin wancan ne ko? قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا بشر بن المفضل عن عبد الله بن عثمان بن خثيم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن خير أكحالكم Inna khaira akhalikum al-ithmidu yajlu al-basar wa yunbitu ash-sha'r. Mafi alkhairi, in ji annabi, a cikin kwallinku, duk kwallin duniya gaba ɗaya, inna khaira akhalikum, mafi alherin kwalli da za ku yi amfani da shi a duniya shine al-ithmid. Kai, wannan kwalli ya samu matsayi a wurin annabi, amma da yawa ma mutane ma ba san shi ba. Yana ƙara wa ido gani, yana kuma tsirar da gashi. Hadisin Imam Abu Dawuda da Imam Tirmizi, shi ma hadisin sahihi ne ingantacce. قال حدثنا إبراهيم بن المستمر البصري قال حدثنا أبو عاصم عن عثمان بن عبد الملك عن سالم عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بالإثمد فإنه يجلو البصر وينبت الشعر. Irin wancan hadisin kenan. Ku yi riko da kwallin ithmid, yana ƙara wa ido gani, yana kuma tsirar da gashi. Hadisin Imam al-Baihaqi da Imam al-Hakim da Imam Tirmidhi duk su suka ruwaito shi. To jama'a, mun gama da maganar kwalli can, mun gama da maganar rina gashi, yanzu mun gama da bayanin kwalli. Yanzu kowannen ku ya san cewa manzon Allah ma'abucin mene? Amfani da kwalli. Sannan kuma kowannen ku ya san cewa annabi yana sa kwalli ne da yaushe? Da daddare. Sannan kuma kowannen ku an san annabi yana amfani ne da kwallin ithmid. Sannan kuma a babubukan ko hadisan da muka karanta an gaya mana amfanin kwalli: yana ƙara ido gani, yana tsirar da gashi, sannan kuma ado ne, kwalliya ne. To sai mu je mu siyo kwalli kenan a fara bugawa, tunda ya ce alaikum bil ithmid. Ni ina jin zafi a raina in na ga ban yi amfani da kwalli ba, ko ba komai ba, ba wai ma dan misalin ibada ɗin ba, lafiyar jikinka ma. Kowa yana so ya ƙarasa da idonsa garau ko? To me yasa ba za mu nemi ƙwallon ba? Ai gwanda mu neme shi mu fara fafatawa, kuma shine dai amfanin karatu. Idan an ji a yi aiki da shi, ba fa talla nake wa masu kwalli ba. Yawwa. Babu ma ja'a fi libasi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wannan babu yana magana ne kuma yanzu akan suturar annabi. To kun ga yadda abun yake dalla dalla yana tahowa ko? To yaya annabi yake sa sutura? قال حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا الفضل بن موسى وأبو تميلة وزيد بن حباب عن عبد المؤمن بن خالد عن عبد الله بن بريدة عن أم سلمة قالت: كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم القميص. Wannan hadisi Imam Tirmizi da Imam Abu Dawud suka rawaito shi, kuma hadisi ne sahihi hasan ingantacce. Ummu Salama ita ta ruwaito wannan hadisi daga annabi, ita ce sahabiya ko? Sunan Ummu Salama Hindu bintu Abi Umayya. Ummu Salama cikakken sunanta shine me? Hindu bintu Abi Umayya, Hindu bintu Abi Umayyata al-Makhzumiyya, matar manzon Allah kenan. Da mijinta na farko Abu Salama ne. Abu Salama ana cikin mutanen farko da suka hijira zuwa Madina. Ya yi shahada a ranar yaƙin Uhud, shi mijinta kenan. Lokacin da ya yi shahada ya rasu, shine annabi ya aure ta a watan Shawwal shekara ta 4, don girmama ta da kuma girmama mai gidanta. Kamar ya girmama ta, girmama mai gidanta. Saboda Ummu Salama malam tana cikin matan annabi wadda tsofaffi ne, suna da shekaru da yawa. A lokacin da annabi ya zo zai aure ta, ya aika mata cewa a gaya mata yana son ta, zai aure ta. Sai ta ce a gaya wa manzon Allah shekarunta ya yi yawa. Kaji mu fa yanzu ragewa ake. Yarinya budurwa za ka zo nema shekarunta 25, sai ta ce a 18 ne. In ta rena ma hankali da yawa ta ce ma 16 ko 15, kai kuma ka hau ka yadda.
Yanzu shekarun wai gudunsu ake yi. Ka ga mutum tsoho tukub, amma baya so a ce mai yana shekaru. Kana loda masa 80 sai ce a hawa, ina, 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 ai ba mu ce 60 ba ai, ya zubar da 20. To kaga ita Ummu Salama da aka zo za a aure ta, mata ku yi koyi da wannan, ko da ke ba za su yadda da wannan bayanin nawa ba, sai dai a ji kawai dai. Annabi ya ce zai aure ta, ce ana mar'atun musinna, ni mace ce musinna, ina da yawan shekaru, na maka tsufa. Tabbi mu yanzu da yanzu idan mace ma ta samu mijin da yake yaro ne sai a ta mata murna, kin dace yaro. Wata fa baiwa Allah take faɗa, wai ai a gidansu tana suna ce mata yanzu ki je ki auri wannan inda nan zai mutu, ai ya tsufa zai mutu, ki samu ƙarami mara shekaru. Wallahi wannan to shi ke da Allah ya sauke. Kaga shekarun nan malam sai dai addu'a, shi yasa ake gudun su ai. Yi ake ta dabaru dai duk abin da zai ɓoye shekarun. Yar furfurar ma ana ta ɗan ɓoɓɓoye ta, mutum ya ta kazar kazar don kar a ce shi tsoho ne. To ya yi kyau. Aka ce da ita wannan ba zai daɗe ba, sai aka sa mata shakka. Ta ce shekaru ne da ita. Sai ce kuma ana mur'atun masbiyya, ina da yara da yawa. Ka gafa wato aksiya tamaman, irin abin da matanmu suke da wanda ta faɗa yanzu ya sha bamban. Ta ce tana da tarin 'ya'ya. Mu yanzu idan bazawara aka zo za a aure ta, idan mai auren ya zo ce 'ya'yanki nawa? Tana da 'ya'ya bakwai fa, su sha uku ne kawai, ta zubar da huɗu a titi. Ba ta so a san ta haifi 'ya'ya da yawa, saboda mutane suna gudun mace mai 'ya'ya. Mace mai 'ya'ya wai ta zama matsala, ta gaji. Riga da aka yi shekara 2, 3 ana sa ta, ai ta mutu ai. To ita ma mace ana ganin wadda ta tara 'ya'ya kai na mushkila, mara 'ya'ya ake so a wannan zamani, zamanin 'yan duniya. Manzo Allah ya ce a je a gaya mata shekarunta bai dame shi ba. Ka ji masu aure don Allah, eh, ba masu aure don rayuwa ba. Shekarunta bai dame shi ba. Kai yanzu nan Allah ya taimake ka, ka haɗu da wata tsohuwar bazawara, kaga za ka taimaka mata kana saurayi, ya yi kyau, yi mana. La ilaha illallah. Zaman bai zai daɗi ba. Kaji wai zaman bai zai daɗi ba. Wallahi taimako ne, taimako ne. Ya tafi ƙarfin sa akaram kalla, mace ce ba. Ai mace tana ƙasan namiji, shi ba namiji ba ne. Saurayi matashi ya samu bazawara tsohuwa gogaggiya. Sai su je su yi ta murzawa kawai. Allah kiyaye hanya. In yayi mata hauka sai to za ta yi haƙuri da shi, saboda ita ta saba da namiji dama. Sai ce yaro ne. Wani ya bugo min waya daga wani gari, yana karatu a jami'a, sai wata mata lecturer ce ma ce za ta aure shi. Lecturer ce amma budurwa, amma budurwar da ta wuce ka'ida, har ta zama dokta ma. An yi karatun, an ci bokon, har an shiga uku ba ya aure ba. Irin yan aƙidar mu ba za mu yi ba sai mun yi digiri, mu ba za mu yi aure ba sai mun yi masta, wai masta, mu ba za mu yi ba sai mun yi wane ne. Duk ta yi, duniya ta zo tana kallanta, kowa ya zo ya kauce. To lokacin da ta gama bokon nata kuma tana cikin ni'ima, kuma tana aiki, tana komai, to kuma aure ya gagara. Kuma budurwa ce, amma fa shekarun ba magana, 40 ɗin banza ta share su tas, ƙwarai da gaske. Amma wai tana jin a jikinta fa ita fa budurwa ce. To shine ta samu wani yaro cikin ɗalibai, sai ya ga ana bashi maki da yawa, over da sauransu. Aka ta kira shi ya kaza kaza kaza, sai ga tana masa wasu abubuwa kamar bai gane ba. Sai ta ce mai fa shi fa ita fa so take ta aure shi. Ya ce to, Ya ce to, ya ce to. To yana ɗan murna murna, yana ɗan tsoro tsoro, yana ga kamar ai malamar su ce kuma kamar ta yi mai girma. Wasu kuma suna zuga shi, kai dami ne ka tsinta a kala, Allah ya taimake ka, ba ruwanka da biyan kuɗin makaranta da zirga zirga, ta gama komai daidai kenan. Ya je ga iyayensa, yana faɗa wa iyayensa, suka ce wa Allah ya sauwaƙe maka, ka je ka auri uwarka. Kamar ya ka auri uwarka, ba wai ka auri, ba zagin suka yi ba, wai ka auri sa'ar uwarka. Matan nan ta ce masa za su tafi umra, za ta biya mai kuɗin abin da ta yan boko ne, ita yar boko ba wani abu ne dan mutum yana neman ta aure, ta biya mai sun tafi umra, za ta tafi umra, za su shiga ɗan Dubai haka. Ta ce in yana so masu ƙarasa Kanada Kanada ɗin nan. Wa atubu ilaik. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman Allah ya rangwanta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.